We at J4PD, we work, it's a teamwork, and then there must always be accountability.
Ƙungiyar 'yan jarida masu ba da rahotannin kiwon lafiya don kawo ci gaban al'umma da ake yi wa lakabi da J4PD, wato Journalists for Public Development Initiative a Turance, ta shirya taron ƙarawa juna sanin ne don wayar da kan sauran 'yan jarida da aka gayyato kan yadda za su ke sa ido akan kasafin kuɗi, musamman kaso 15 na ɗaukacin kasafi da gwamnatin jihar Bauchi ta ware don inganta ɓangaren kiwon lafiya. Kasancewar 'yan jarida, musamman waɗanda ke ba da rahotanni a ɓangaren kiwon lafiya, na da muhimmiyar rawar da suke takawa wajen tabbatar da bibiyan maƙudan kuɗi da gwamnati ke warewa, ya sa ƙungiyar ta J4PD ta ga akwai buƙatar sanin yadda kuɗaɗen ke salwanta a wasu lokuta sakamakon rashin ganin ayyukan da ya kamata a ce an yi don inganta ɓangaren kiwon lafiya.
Yawanci za a ga an ce an ba da kuɗi miliyoyi, amma ba a sakewa. To, ina kuɗin yake tafiya? In shekara ta zagayo, za a sake ce an kasafa kuɗi ma wannan ma'aikata. To, in an yi wannan shekaran ba a sake ba, to me zai sa kuma wani shekara kuma a sake kara kuɗin? Me yake faruwa da kuɗin? Ana mayar da kuɗin ina? Shine muke so mu dinga sani me ke faruwa in an yi wannan kasafin kuma ba a sake kuɗin ba, yi amfani da shi ba.
Mu 'yan jaridu ba wai muna bin diddigi ba ne, amma muna bi mu ga abin da ya ce zai yi, shin ana yi? To, bayan an bayar wa ita sashin kiwon lafiya, su ma'aikatun da suke ƙarƙashin wannan ma'aikatan kiwon lafiya din suna amfani da kuɗaɗen kamar yadda aka tsara? Ba wai muna ana tuhuman wani ba ne, amma ana son a sani a ina ake, a ina aka tsaya, a ina za a je.
Tun farko dai babban sakatare daga ma'aikatar kasafin kuɗi da kula da tattalin arziki na jihar Bauchi, Malam Idris Sale Giyaɗe, ya bayyana irin huɓɓasa da ma'aikatar ke yi wajen ganin cewar kuɗaɗen da aka ware don inganta kiwon lafiya ba su salwanta ba.
Ai ka san ma'aikatar lafiya ba abu ne wanda kawai za ka ba da bayanin baka ba, dole sai ka fito da abun a aikace an gan shi. So wasu abubuwan, in abin ya shafi saye-sayen kayan lafiya ne, ko abin ya shafi gine-gine ko wani abu, duk waɗannan abubuwa ne wanda ina tabbatar ma dole sai an gansu yaƙinan gashi lokacin da aka aiwatar.
Ya kuma ƙara da cewar 'yan jarida na da gagarumin rawar da suke takawa ba kawai wajen sa ido kan kasafin kuɗi ba, har ma ta hanyar sanar da al'umma irin ƙoƙarin da gwamnatin jiha ke yi wajen inganta kiwon lafiya a jihar Bauchi.
Taro duka 'yan jarida ne suka haɗu, wasu mafi yawanci sun yi katin, duka sun taru, sun shafi duk ma'aikatu na ma'aikatun da yake a jihar Bauchi na gwamnati. Yasa nake ba su bayani cewa don Allah su yi ƙoƙari su ga cewa abin da ake yi a ma'aikatar lafiya suna ƙoƙari suna sanar ma al'umma, saboda al'umma ta riƙa sanin abin da wannan gwamnatin shi mai girma Bala Muhammad Abdulkadir yake yi na ci gaba ta ɓangaren lafiya. Su yi ƙoƙari suna ƙoƙari suna tallatansa, a riƙa sanin menene ake aiwatarwa don a ilmantar da mutane. Nan zuwa ɗan lokaci kaɗan za mu buɗe kuma fanni na tattaunawa da ma'aikatun gwamnati ko ina da local government da jiha, mu tattauna da su, mu ji abubuwan da ya dace, abin da ya shafi za a shirya shi a budget ɗin a 2024 saboda aiwatarwa.
Kasancewar wannan lamari na sanya ido kan kuɗaɗen da gwamnatin jihar Bauchi ke warewa don inganta kiwon lafiya abu ne mai mahimmanci ga ci gaban al'umma, ya sa wannan ƙungiya ta J4PD gayyato abokan aiki da ba ma sa cikin ƙungiyar don ba da tasu gudunmawar.
Ai in aka ce mu mambobin ne kawai, ai su bakwai ne, ba za su iya yin komai ba. Kuma menene amfani ka yi abu kai kaɗai? Ai ya kamata a kawo mutane da yawa suna mu muka yi rubutu a gidan rediyo, gidan talabijin, 'yan jaridu suka ɗauka, ai zai yi nisa. Abin da ni ba zai nawa ba zai iya kaiwa ba, naka zai kai, kuma mutane za su san abin da ke faruwa, gwamnati ma ta san me yake faruwa.
Kamar mu ƙungiya ne wanda an mata rajista. To amma aikin nan ba za mu iya mu kaɗai ba. Dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, dole sai an samu wasu wanda ko ba da suna ciki ba ne, amma aikin da suke yi ne. Shi yasa muka kirawo su don mu gudu tare mu tsira tare.
Taron dai, baya ga su kansu 'yan jarida, ya samu halartar wasu masu ruwa da tsaki daga ma'aikatar lafiya da kuma shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar Bauchi. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.